Sai ka rena kanka can baya inda ka hito. Don kana tahiya ne kawai. Dan yanzu da muke karanta hadisan ga da kake gani, hukunce hukunce na nan ƙarƙashin su dunkule, amma baka isa ka gano ba sai ka bi hanyar da me malamai suka fi, tun da baka cikin sahabbai masu ƙarfin ƙwaƙwalwa sosai da magabatanmu da suka gabata, balle ka gano abubuwa. Kuma don ka karanci littattafan fiqh wayannan zuwa Muktasar Lawali, iyakacin ka abin da wani mai usulu ya binciko ne ya ɗauko ya azama, su ɗaya ne za a gani, kamar wasiƙa ce ya rubuta ka karanta, eh an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, amma baka san wanda an kai an ka zakulo su cikin mi cikin nassi ba. Don haka ina jan hankulan matasa ɗaliban ilimi tsarana, kada ka damu da cewa sai ka gano hukunci a duba mujalladi na kaza, hadisi na dubu kaza, za ka ɓata lokacinka, ba ka iya da wayannan mujalladat. Je ka karanci ulumul wasa'il gaban malamai, kai da kanka in ka shiga cikin wayannan mujalladat za ka ga da sauƙi. Amma za ga mutum ya zo ya tsiba littattafai kawai sai dai ya duba, duba shafi na kaza, a duba shafi na kaza. Tsaya tukunna ka girkar da kanka aqida da usulu, ka sha lugha sosai, tare da cewa kana nan gaban malamai kana mu'amala da su, sai ka shiga kana dai da aƙida mai kyau yadda wani ɗan bid'a ba zai zo ya tallata ma falalar shaikhuna ba, ya batar da falalar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ta abin da ya zo da shi na Alƙur'ani, balle ya ɗauki hankalinka. Kana da lugha, balle ya zo ya shigo mata bayan gida, gwargwado kana da. Da haka ina kira da babban murya, tunda yan uwana nake wa magana, gwamnati dai ban da babban murya gare ta, masu dai babban murya. Ina kira da babban murya ga yan uwana ɗalibai cewa mu da girman kai. Mu da zo a yi karatu haka a kare a ce wai ka yi ta'aliki, ka tashi ka yi ta'aliki, kana ta shirme kai, wallahi wallahi shirme kai. Kuma ni in ba Najeriya ba, ban gama inda aka irin wannan kasassaɓa ba. Najeriya ma sai in ce wajen Ahlus sunna
Na'am.
nan ne zaka ga irin wannan kasassaɓa. Sai babban malami ya zo ya yi karatu, in ya kare sai a samu wani ƙarami sai a ce zai yi taliki gare shi, me zai yi ɓanna, zai yi ɓanna, zai jawo bala'i.
Oh. Na'am. Oh.
Ba a yin haka nan, kuskure ne babba, wani irin rashin hankali ne, bai dacewa. Babban malami wanda ya san kan karatu ya zo ya zuba karatu ya kare, eh to masha Allah, ga wani nan inda aka yi kuskure Allah ya ba da la Allah ya gafarta, inda aka yi kaza wani shi zai zo ya ta'aliki, zai zo ya banna. Ku bar cewa ta'aliki wani zai zo ya yi banna. Ya ku yan Ahlus sunna masu wannan karan karan kace kaura,
Na'am.
wani irin to ina an ka taɓa yin haka? Sai babban bakanike ya yi gyara ya ƙara komi, sannan sai a sa ƙaramin bakanike sai ya zo ya yi ta'aliki ya gyara. Sai babban likita consultant ya zo ya yi aiki, sai a zo a samu wani wanda ya yi karatu je ga konan School of Nursing, sai a ce shi zai zo ya wai da nan wayo kashi. Sai Ahlus sunna mun Najeriya. Ni wallahi Najeriya na ganin irin wani shegantaka, don shegantaka ce, na rantse da Allah ba karatu ba ne, ba kuma tsari ba ne.
Oh.
Sai in ka ce tsarin ƙungiyar ku ne yasa wannan, to ƙungiya ce wannan, ƙungiyancin ku kenan, wannan ɓanna ce wannan, a tuba a bata. Amma wallahi bai yiwa mai karatu na karatu ya tashi ya yi karatu sannan a ɗauko wani sabon musulunta a ce wai zai zo ya ta'aliki gare shi, wannan sai na. Amma ina tabbata muku ko ƴan ɗariƙunmu ba su yarda da wannan.
Na'am.
In dai babba ya yi karatu to babban ne ya yi, amma ba a kwasa wani kuma wanda bai san karatu ba ce shi zai zo ya ta'aliki. Mai zai yi ta'aliki? Dan girma Allah yana tambaya ku, ku faɗa mana gaskiya. Da haka wannan kuskure ne, in an gyara shi kenan. Duk da yake wasu Ahlus sunna wallahi ba su haka, a ba su yi. Kamar me yan izalan Jos,
Oh.
yan izalan Jos Wallahi bai yiwa ƙarami ya babba ya tashi ya yi karatu a sawa ƙarami a ce zai zo ya yi ta'aliki gare shi, bai yiwa.
Na'am.
Wallahi ba su yarda da wannan. Kuma sun yi daidai. In dai kana son ka samu wannan karama shi ya samu mutanen mu. Amin. Ko ba mu wa mutanen mu wa'azi? A ka ji gaskiya. To su ana samun wannan. Sai malami babba sai ya zo ya yi karatu, sai a sa wani sai a ce zai zo ya yi ta'aliki. Yanzu Malam Kabiru Gombe ya zo ya karatu, yana yiwa wani ya shigo, bai dace ba, ba a sawa. Shi ya sama alhamdulillah, shi in yayi ko ma ka so ka yi wani kaudi ma mutane sai su wace, sai ma wani zai zo. Ya sai ya ce kai shi. To mi za su yi? Ga wanda zai zo ya kawo ayoyi ya hada da hadisai da wani iri cikin kankanin lokaci rugurugurugurugu ya kare, sai ka samu sai wanda sai ya yi tunani wahalce tsorace ma yana yi, yana kallon malami yana son su yi daidai, ko ya ka gani ya kara maka lahu kamar dai da malama ne ko ba haka ba. To shi ami an yi ɓanna, ba a yin hakan. Allah ya samu gane gaskiya dai ce ga kowa ta zo sai mu faɗe ta. Eh, Allah ya samu wasu wayan sun ce za su karanta, wasu sai an taimaka musu. To ai ko tashin kai sai an taimaka ma, tunda mutane ba su gane ba sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Idan mutane sun gane, wallahi ba sai ka wahala zuwa wajen fiɗo abincin ba, don sun san da wani nauyi ne ka ɗauke musu su, da in baka tsaya ba duk sun faɗa cikin haram. To sai an ka samu mutum guda sai ya tsaya ya zaunar da kanshi yana ta yi ko to sai mi sai a bari har auren shi ya mutu shi kuma. To in ka ƙyale mutane to ɗabi'a suke, bal ma ba su ƙyale ka, sai ma sun ɓace ka, ba mutumin kirki kake ba. Ya kakka za a yi ma saboda ka tsaya kana karanta wata. Amma duk da haka ka cije ka yi haƙuri a yi ta yi har a samu waɗanda za su iya yi su samu, sai addini ya ci gaba. Ba kai zatin ka ba, dubi addinin, maslaha addini ta yi maslaha ka kai. Abinda duk za a ce ma yana da sauƙi bisa ga addini ya lalace. To shine yanzu in kace za ka zauna a karantar sai ka ga menene ko riga kasa sai a yi ta kallon ka, menene menene, da an san ba kai ka bido ba, menene kai a ciki, je ka yi ta hito. Ga mutanen wasu duk sun koma yaran yan siyasa. Sai ka je ka samu babban ɗan siyasa, sai ka samu ustazu katoto yaron shi ne. Ya sai ranka ya daɗe, ba taimaka man neman na gehen ciya, na gehen zubar da mutunci. A Alhaji ustazun ga ashe na yake na yake, to ya za a yi a riƙa su haka nan? Kai kana nan yana bacin ka, kai kana kare shi yana cin ubanka gaban zaki, sai ka ci gaba. Allah malam, ai kallon banza suka yi ma, ko ka yadda ma ko ka yadda, illa man rahimahullahu minhum. Don haka iya kanka wallahi a zauna a karantar. Kun ji mafhumu sifa ko fil ghanami as-sa'imati, ba na aka ba ne, haka ne ko ba haka ba? An gane? Ubangiji ta'ala ya ce ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Ma khalaqna as-samawati, amma kul inna ma ana basharun mithlukum. Sani dai ni abin sani ne ni, wato ni mutum ne kamar ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi ya gaya mana. Duk da yake wasu ba su son annabi, ba su son wannan ayat. Amma ba dai da kake nihi ba, ni ban da nihi, Allah ne yake nihi, je ka canja. Ba haka Subki ya kasu biki ya fassara. Kan ma a yi subkin shine ni Subki aka aiko kawai da ka tashi kuɗin sai ka ɗebi ma Subki magana da bai ko sani ba, na ɗaya ka ɓata mai suna. Ai ba yabo ba ne a ce Allah ya ce kaza, wai a samu wani malami ka ce wai shi ga yadda ya ce. Wannan wani irin rashin hankali ne. Shi ya sa ɗan Kala Kato in ya same ka sai ya ta shure ka sai wanda ya ga dama.
Amma da za ka bi nassi bai da damar taɓo ka. Menene nassi? Zan fassarar nassi, za ka bi nassin da ya tafi. Shikenan dan Kala Kato bai da baki gare ka, saboda mito duk bakin ku guda, kai ka yi shi mutunci. Saboda shi bai yadda da annabi ya fassara mai Qur'ani ya ansa ga annabi ba. Amma kai kuma ka yadda annabi ya fassara ma, da haka ba ku haɗuwa. Ko yaya? Allah ya taimaka mana. To bayan shi.